Cikin camfuffuka da muke fama da su, ya 'yan uwa, har da camfi na abin da muke fuskanta ɗin nan, shine zaɓe na siyasa. Muna bala'in yin camfi, ya 'yan uwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Mu ce in ba wane ba, ƙasar nan ba za ta yi kyau ba. In ba wane ba, ba zai iya gyara kaza ba. Na'am, zaton alkhairi yana da kyau. Muna yi wa wane zaton alkhairi, muna tsammanin wane akwai alheri a tattare shi, wane kuma haka aka umarce ka. In ka samu mutum biyar za su yi zaɓe, za a yi zaɓen su, a cikin biyar ɗin nan akwai wanda zuciyarka tafi nutsuwa da shi. Wanan nan ni ina tsammanin lalle da lalle insha Allah akwai alheri tattare da shi, ina masa fatan alkhairi. Ka zaɓa kuma tsakaninka da Allah da bautawa Ubangiji da ƙuri'arka. Ko ya ji yayi wani barna, wallahi ba abin da ya shafe ka, kai zatonka ba haka ka zace shi ba. Amma kuma kar ka mai da naka Ubangiji, kar ka mai da shi Ubangiji. Kwanaki na taɓa faɗan wasu magana, na ce lokacin da muka yi zaɓe can baya ana cikin wahalhalu, muka zo sai muka yi ta surutu, muka yi ta surutu, muka yi ta baƙaƙen maganganu. A farko mun fara ganin canji, baƙaƙen maganganunmu wataƙil Allah ya duba su ya dawo mana da shi. To a hakan ma kuma banda masu baƙaƙen maganganun, masu maganan alkhairin su ma suna da matsala. Masu faɗan alkhairin su kuma sun ɗauka dama in ba shi ba ƙasar ba za ta gyaru ba, sun mai da shi Allah. Mun gane abin guda biyu ko? Ya zo kana masa zaton alkhairi, to bai dace kuma ka yi ta sharri ba. Ba dai mutum ya riga ya zo ba, ka yi ta faɗan sharri, ka yi ta faɗan sharri. Yunwa ne, ai gwamnatinsa ta kaza ma haka ta yi, gwamnatinsa ta kaza ma haka ta yi, gwamnatinsa ta kaza ma haka ta yi, don haka yanzu ma haka za ta yi. Ka jawo mana bala'i, ka kafirce Allah. A'a, wanda kuma zaton alherin su ya wuce duk inda suke tsammani, suna cewa in ba shi ba shine mai gaskiya, in ba shi ba kasan ba za ta gyaru ba. Guda biyun duk suna da kuskure, da A da B dukkan kuskure suke. Babu mutumin da in ba shi ba Allah ƙasa ba za ta gyaru ba, babu shi. Ubangiji shine mai gyaran ƙasa, Ubangiji shine mai bawo mai kyau. To a yanzu ma muna fuskanta shekara 2 kusa ne nan da yanzu ne zaka ji an ce an zo za a yi sabon zaɓe. Duk wanda zuciyarka ta gamsu da shi, babu ruwanka da wani ya kushe shi, ba ruwanka da kaza, daure ka tsaya bautawa Allah zaka yi da shi, kuma kar ka mai da shi Ubangiji. Karka ce in ba shi ba za a yi gyara ba, kar ka yi haka, kar ya zo kuma ka kushe. Mu mai da al'amarin mu zuwa ga Allah. Shi yasa in ka tsaya ka duba al'amarin Najeriya, he ka rasa, ya Ubangiji me muka yi maka? Duk wanda ake ganin dama dama ya zo sai ka ga da matsala. Duk wanda ake ganin dama sai ya zo sai ka ga da matsala. Mu ne matsala din. Banda wuce gona da iri wajen zaton alheri, har a faɗi abun a ɗau sifan Allah a ba wani, a mai da shi Ubangiji, in ba shi ba ƙasa ba za ta gyaru ba. Banda kuma ya zo yana ƙoƙari kuma a kushe. Duk Allah zai jarabce mu akan abubuwa guda biyu. Wannan kama daga shugaban ƙasa, kama daga gwamna, kama daga kansila, kama daga duk abin da za ka yi nazartarwa, ko ƙanƙanin kwamiti za a yi, yi wa mutum zaton alkhairi. In ya fi kowa nagarta, karka ce in ba da shi ba ba za a yi ba. Babu wannan.